بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jiya in za mu tuna mun tike ne a ƙarshen aya ta 9, wadda kanta za mu tashi yau insha Allah cikin wannan sura mai albarka, suratul Ahzab. Faɗin Allah ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'atkum junudun, zuwa ƙarshen aya. Kafin haka akwai tambayoyi. Mai tambaya na farko na cewa mace ce aka yi mata CS, wato aikin operation gurin cire ɗa, sai zamana likitoci suka ba ta shawara ta yi family planning. Bayan ta yi haka sai jininta ya zamana yana kaiwa ya komo. To irin wannan matsala ba a iya amsa shi kai tsaye haka kawai, dole sai an samu matar an yi mata wasu tambayoyi wadda ke da alaka da yadda jinin yake zuwa, yanayin yadda launinsa yake, da yanayin yadda yake fita mata. Idan akwai yadda take iya bambanta asalin al'adanta da wani jini wadda ba shi ba, ko ta fuskar launi ko ta fuskar yanayin fitarsa, to daga nan sai a iya tantancewa, sai a bata amsa akan abin da take gani. Allah ya bata lafiya. Wanda ya ce shi ne rashin lafiya ya kwanta asibiti aka yi masa operation, wadda ya kwashe sati 3 kwance ba tare da yana yin sallah ba, yanzu ya an sallame shi, ya zai yi da waɗannan sallolin? To na farko dai ka saba wa Allah, ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta'ala ya ce inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sannan ba a ɗauke wa mutum sallah a kansa ba har sai lokacin da hankalin shi ya fita. Amma don kwanciyanka a gadon asibiti, ko da gababuwanka duka aka yayyanke, ko raba ka biyu aka yi aka haɗa tsabar operation, in dai hankalinka na jikinka, sallah na kanka. Kuma alhakinka ne waɗanda suke jinyanka su gaya maka lokacin sallah yayi, su gaya maka lokacin sallah yayi. In za ka iya alola, ka yi alola. In ba za ka iya alola ba, su yi maka alolan. In ma haka ba zai yiwu ba, ko taimama ka yi, ka yi sallah. Amma ba yadda baka bar sallah lokacin ta ya wuce. Mutumin da ya bar sallah ɗaya ko biyu ko salloli da dama ya bar su suka wuce da gangan, ba wai don bai san lokaci yayi ba, ba wai don hankalin shi ya gushe ba, yana sane kawai, illa iyaka saboda wani uzurin da shi ya dogara da shi, la'alla ko yana kwanciya gadon asibiti, da haka bari ya bari sai an sallame shi, ya bar su sallolin suka wuce da gangan. To malamai sun yi saɓani a kansa. Wasu daga cikin malamai kamar mazhaba na Imamu Malik, da yawa ɗalibansa sun ce zai rama adadin waɗannan sallolin, kuma zai riƙa yin sallah biyu ne a kowane lokaci. Idan azahar ta zo yayi biyu, in la'asar ta zo yayi biyu, in magariba ta zo yayi biyu, haka zai riƙa yi har ya zuwa adadin kwanakin da ya san sun shuɗe masa. Idan ko bai san adadin kwanakin ba, to ya rama kawai har sai zuwa adadin kwanakin da zuciyarsa ta nutsu cewa da ya wuce adadin wancan kwanaki. Wannan malikiyanci kenan. Amma mazhabin Imamu Shafi'i suka ce wannan takallufi ne a fagen ilimi, domin dai sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da uzuri ga mutum biyu, ya ce man nama anis salati aw nasiha falyusalliha idza zakara. Duk mutumin da ya bacci, bacci ya share ya kwashe shi, bai tashi ankara ba sai bayan sallah ta riga ta wuce kafin ya farka, to yayi sallah a lokacin da ya tuna. Shi wannan ko bayan shekara ya farka zai yi sallarsa. Haka mutumin da ya manta, ya manta shaf, la'akari da ya saba halattar sallar jami'i, sai jami'in ta wuce shi, sai kuma ya manta, ya tunanin ai ya riga ya sallarsa, ya ci gaba da harkarsa, sai da rana ta faɗi ya gane ai bai azhar ba. To lokacin ne lokacin sallah azhar ta, azhar ɗinsa, nan take sai ya sallah. Fa inna zalika waqtuha, in haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Masu uzuri guda biyu, mantuwa ko bacci, su sun samu hadisi. Amma da gangan haka kawai mutum ya bar sallah, ba inda aka ce masa ya rama.
Shi yasa Imamu Shafi'i ya ce babban aikin da zai kawai shine istighfari, domin dai ya saba ma Allah, kuma hanyar da ake tuba zuwa ga Allah idan ka saba masa shine ka nemi gafararsa. Da haka kawai yayi ta istighfari, yayi ta yawan aikin alkhairi, la Allah Allah ya kalli wannan aikin, ya kalli ne ya sai ya kalli istighfari sai ya gafarta masa. Amma dan ya rama, waye ya ce masa ya rama? Tunda annabi bai taba cewa in ka bar sallah da gangan ka rama ba. So kaga mutum ya shiga cikin ribibi kenan. Da haka sallah ba a buƙatar mutum ya jinkirta ta, ko da mutum na gadon asibiti ya tabbatar da an matsa masa yayi sallah. Da haka waɗannan fatawoyi guda biyu na Shafi'i da Imamu Malik su ne wadda suka shahara a cikin fatawa game da barin sallah da gangan. Imamu Shafi'i ya ce babu ramako a kanka sai dai istighfari, saboda zunubinka ya fi ƙarfin ramako. Wani ba zai gane haka ba sai ka buga masa misali. Ka kaddara lecturer ne kai wadda kake ba da lectures, da ka zo za ka zana ma ɗalibai test, sai biyu daga ciki suka kawo takarda na medical daga asibiti cewa suna asibiti ga halin da suke ciki, ba za su samu zaman dara jarabawa ba, suna roƙon test ɗin nan a ɗan ɗaga musu a zo a sake zana musu su daga baya. Sai ka karɓi uzurinsu saboda rashin lafiya. Mun fahimci wannan. Wasu kuma suna cikin ajin, suna ganin ka kana ganin su, suka ƙi su zana. Sai daga baya ran da zaka zana ma waɗancan marasa lafiya, sai su ma suka zo suka ce bari su zana. Kana ganin zaka gyale su? To haka kawai Allah ya baka lafiya, ya gaya maka lokaci yayi, ladani ya kira sallah, kana ji kunnen kana ji, lokacin ya gangara har ranar ta faɗi baka yi sallan ba, sannan sai a lokacin ne kuma ka ce to ka shirya zaka yi ma Allah, kuma kana sa ya karɓar ya karwa. Imam Shafi ya ce idan ka kalli abun zaka gama kamar akwai wato raina matsayin Allah a cikinsa. Allah ya shiryar da mu. Kuskure da ya jinkirta sallah saboda rashin lafiya, matuƙar dai hankali na jiki. Wannan na tambaya menene hukuncin buga bandiri, domin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira an ce an tarbe shi da bandiri. To waɗannan maganganu mu ma mun ji an ce, da haka duk maganan an ce ne ka ce. Mu ma mun ji an ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira akwai abubuwa da yawa na addinin musulunci da ba haramta su ba. Giya kanta a lokacin ana shanta, mutum na iya yin tatul da giyarsa ya zo masallaci duk ran da ya hijira. Mun fahimci wannan. Amma daga baya fa an haramta ko ba haramta ba? Ba a hujja da haka. Ana hujja ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar kiɗa a ci gaba da yi kafin ya mutu, ko ya haramta? Ya haramta kafin ya mutu. Mun karanta Abdullahi dan Mas'ud yake cewa har aya Ubangiji ta'ala ya saukar, wa minan nasi man yattakhidhu ma man yashtari lahwal hadith li yudilla an sabilillahi bighairi ilmi. Mun karanta cikin suratul Luqman. Lahwal hadith, Abdullahi dan Mas'ud sai da ya rantse ya ce wallazi la ilaha ghairuhu huwal gida, ina rantsuwa da wadda babu Allah da ya cancanta a bauta masa sai shi. Abinda ake nufi da lahawul hadisi shine kaɗe-kaɗe da rere. To ku sahabi ya rantse akan abin da ba haka ba, ya kamata mu kula. Da haka kira haramun ne alal itlaq, kuma ba a hujja da wancan tarihin, shi kansa tarihin ya ci karo da kansa, saboda bayan sun ce an kara bandirin kuma sun ce an rera wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu waƙoƙi. Daga ciki akwai tala albadaru alaina min saniyatil wada. Saniyatil wada kuma tana arewa da Madina ne, ba kudu da Madina ba. Wanda ya taso daga Makka kuma ta kudu zai shigo. Misali ne a ce daga Abuja manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hijira zai zo Kaduna. Kamata ya a ce farin wata ya bullo mana daga Gonin Gora, ko ba haka ba? Tunda dai daga Abuja ya fito. To amma sai aka ce ya fito daga Maraban Jos. Tsakani da Allah babu cin karo da juna cikin wannan labarin? Akwai cin karo da juna. Allah ya sa mu dace. Wannan ya ce da Allah ya amfani da wannan dama a kira matasa, musamman waɗanda suke kwance salansar mashin suna damun mutane. Gaskiya ne, wannan bai dace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mala'ika tata'adha bima yata'adha minhu Ibnu adam. Mala'iku ma suna cutuwa da abin da ɗan adam yake cutuwa da shi. In har akwai abin da za a yi wani ya ji bai ji daɗi ba, kuma abin ba daidai ba ne ba, to mala'ikun da ke kewaye a gurin su ma ba su ji daɗi ba.
Da haka ko ba dan mutanen da kake gani ba ko dan mala'ikun da baka gani, ya kamata ka kiyaye. Allah ya taimake mu. Wannan na tambaya, shin ya halatta shan rubutu? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karantar da shan rubutu ba, wa babu wani dalili ingantacce da ya biyo baya daga magabata cewa an ce a sha rubutu. Daga baya aka samo shi. Da aka baya halatta. Idan magani mutum ke nema, akwai magunguna da yawa da musulunci ya zo da su. Sannan kuma inda Qur'ani dan a rubuta a sha ne kawai, to ai da abin da sauƙi. Dan a karanta a fahimta ne. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Dukkanin sabubban da yasa aka saukar da Alqur'ani, Allah ya lissafa su, babu sha a ciki. Shi yasa wanda aka saukar bai taba shan sa ba. Allah ya sa mu dace. Sannan menene hukuncin karɓar maganin ƙarfe? Aka rabu kallahu, maganin ƙarfe ai ka sa kafa, amma babu wani maganin ƙarfe na hakika in dai ba tsafi ba. Musulunci bai ba da wani maganin ƙarfe ba. Shi yasa sahabban nan da takubba suka yi yaki, kuma haka suka jure, ba su sha maganin ƙarfe ba. To kuma maganin ƙarfe inda zai ƙara kwana ne ma da sauƙi, to amma baya ƙara kwana, baya kuma kauda ajali. Sai an sari mutum ta kama shi ya ce wai bacin rana ne, wai bacin rana. To ai da ma rana a bacin take, aka raba kallon. Allah sa mu dace. Duk abin da Allah ya kaddara zai same ka, wallahi sai ya same ka. Da haka kawai ka dogara ga Allah. Allah shine abin dogaron dukkanin mai imani. Mutum ne aka ba shi laya, bai san hukuncinsa ba, ya yi amfani da shi, sai daga baya aka ce masa shirka ne, kuma Allah ya ce baya gafartawa idan aka yi masa shirka, to ya zai yi? A abin nufi, wanda ya mutu yana shirka ne. Mun fahimci wannan? A kafirai ba sa shirka? Yanzu kafiri yau in ya zo ya musulunta, ya zama musulmi? Ya zama musulmi. Za mu karɓe shi, za mu ci gaba da harka da shi, kuma cikakken musulmi ne, kuma muna da yaƙinin Allah ya karɓi tubarsa. Da kuma ya yi shirka. So shirka idan ka mutu akai ne, Allah baya gafartawa, amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Da haka kawai ka tuba, ka nemi gafaran Ubangiji, Ubangiji ta'ala zai gafarta ma. Allah ya sa mu dace. Za mu tashi a farkon aya ta 9. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم، اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Ubangiji ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. A duk lokacin da aka kira masu imani, ana nufin waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzanni, suka yi imani da littattafan da Ubangiji ta'ala ya saukar, suka yi imani da mala'iku, suka yi imani da ranar tashin alkiyama, kuma suka yi imani da kaddara, alkhairinsa da sharrinsa. Waɗannan su kadai Allah madaukakin sarki ke kira ana. Yace uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah da yayi akan ku, iz ja'atkum junudun, lokacin da wata rindina ta zo muku na kafirai. Allah ya ce fa arsalna alaihim rihan, muka aika musu da wata gagarumar iska, wa junudan lam tarawha, muka aika musu wasu rindinan na mala'iku wadda ku ba ku iya ganin su.
Ubangiji ta'ala ya taimaki mumminai a ghazwatul Ahzab da mala'iku, ya taimaki mumminai a yaƙin Badar da mala'iku, haka a yaƙin Uhudu, haka a yaƙin Hunain. Dukkaninsu ya koka ne waɗanda Ubangiji ta'ala ya kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaukin mala'iku a cikinsu. Kuma wannan ɗaukin yana nan daram duk lokacin da musulmi suka tsayi tsayin daka, suka buƙaci cewa za su tsaye da addininsu, wani kafiri ya zo ya kawo musu cikas, ya tsaya shi ko ya ce ba za a yi ba, to a wannan lokaci ko Allah zai sake kawo wannan ɗauki na mala'iku su taimaka ma waɗannan mu'minin, komin kankanta su kuma komin nisan zamanin su. Babban abin da kawai Allah ke buƙata ya zamto an gyara imani, an daidaita shi. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Ubangiji ta'ala ya kasance dangane da abin da kuke aikatawa basiran, mai gani ne. Jiya mun yi bayani dangane da wannan yaƙi da Allah madaukakin sarki yake magana a kansa, shine Ghazwatul Ahzab. Yaƙi ne da aka yi shi shekara ta 5 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a watan Shawwal. Rundunan kafirai na Qurayshawa da Banu Wa'il da Yahudawa na Banu Nadir waɗanda suka koma Khaibar, da Yahudawan Khaibaran da Banu Ghatfan da manya-manyan ƙabilu na Larabawa waɗanda suka shahara a kafirci, suka haɗa taron dangi za su zo su murkushe Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Suka taso, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shawarci sahabbansa, Salmanul Farisi ya ba shi shawaran a haƙi ganuwa. Suka yi aiki tukuru wurin haƙan ganuwa kafin kafirai su iso. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma mumminai albishir a lokacin da ake haƙan ganuwa cewa Allah zai ba shi nasara, sannan zai yi masa buɗi a Kisra, zai yi masa buɗi a ƙasar Rum da ƙasar Yaman, dukkaninsu sai ya ci su. Sahabbai suka yi kabbara, suka ji daɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara zuwan kafirai, suka zo suka kasa shiga garin Madina, suka yi sansani a gindin wannan ganuwa. Ganuwa ba za ta shigo ba, ga musulmi a wannan ɓangaren. Aka riƙa musayan kibau, aka riƙa musayan kibau. Huyay ibn Akhtab ya zaga, ya bi barauniyar hanya, ya je Banu Quraiza, ya samu Banu Quraiza, shugaban su Ka'ab ibn Asad, ya ce masa lallai ya fito ya taya su su murkushe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daidai da lokacin da Banu Quraiza kuma sun yi alkawarin sulhun zaman lafiya tsakaninsu da Annabi tun satin farko da ya zo Madina. Banu Nadir sun warware nasu, Banu Qainuqa sun warware nasu, amma Banu Quraiza ba su riga sun warware ba. Ka'ab bai gushe ba yana zuga, wato ana ba a gushe ba ana zuga Ka'ab ibn Asad, shi shugaban Banu Quraiza. Huyay ibn Akhtab na zuga shi har sai da ya kai ga ya gamsu, ya yarda zai warware alkawari da manzon Allah. Ya haɗa rundunar yaƙi ya tinkaro garin Madina, wadda shi kuma ta bayan gari ne, a inda zai zo kuma babu ainihin ganuwa. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware wasu daga cikin sahabbai, ya ce su je su tare wancan ɓangaren. Dududu sahabban dukkan su mutum 3,000 ne, a lokacin da Qurayshawa kawai sun zo da mutum sama da 10,000, banda abin da Banu Qurayza suka zo da shi. Don haka ya ware wasu daga cikin 3,000 sai ya ce su je su tare wancan ƙofar. Sai ya zama na mumminai sun shiga cikin tsaka mai wuya, ga bala'i ta nan gaba kura baya sai yaki. Ubangiji ta'ala shine yake tuna wa mumminai wannan ni'imar, ya ce iz ja'atkum junudun, iz ja'ukum min fawqikum, na'am, iz ja'atkum junudun, ku tuna lokacin da rindina ta zo muku, fa arsalna alaihim rihan, muka aika musu da mummunar iska, wa junudan lam tarawha, da wata rindinan wadda ba ku iya ganinta, wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Iz ja'ukum min fawqikum, tuna lokacin da suka zo muku ta saman. Malamai suka ce shine ta yamma da garin Madina, da yin Madina ta gangara, gabashinta yafi gangara, yafi ƙasa, sannan kuma yammacinta yafi tudu, kuma ta nan aka haƙi ganuwan. Qurayshawa su ne ta nan min fawqikum wa min asfala minkum, sannan ta bayan ku kuma ga wasu rundunan kafiran, su ne Banu Qurayza. Wa bala na'am, wa izzagatil absaru, ku tuna lokacin da idanuwa suka zuro, wato suka zuraro gaba ɗayansu, suka yi tsuru-tsuru, shine zagatil absar. Domin idan tsoro ya shiga cikin mutum, to zaka samu idon shi juyawa kawai yake, zaka ga idon ya ƙara girma, zaka ga kamar kai yake gani, amma shi kwata-kwata ma ba kai yake gani ba. To haka fa mummunai suka shiga cikin wannan matsananciyar tsoro, suna tunanin ga matansu da 'ya'yansu Banu Qurayza za su iya gamawa da su, sannan ga adadin su bai kai ba, ga Qurayshawa wannan kuma sun zo sun tsare su sama da kwana 20 da wani abu. Wannan ya tsananta gaya. Allah ya ce wa balagatil qulubul hanajira, zukata suka kai makoshi.
Wato zuciya saboda tsananin firgita da tsoro ta taso daga inda take ta zo makogoro ta tokare. Balagatil qulubul hanajira. Allah ya ce wa tadhunnuna billahi dhununa, kuka yi ta zace zace ga Allah subhanahu wa ta'ala, zato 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 iri iri. Hasanul Basri rahimahullahu yake cewa wato zununun mukhtalifa, zato ne wanda yake mai sabawa da juna. Daidai lokacin da mumminai suke da yaƙinin cewa Ubangiji ta'ala zai ba su nasara, su kuma munafukai a wannan lokaci su kuma suna ganin halakar annabi da sahabbansa lokacin su yayi. Dan haka suna ganin Allah ba zai iya ba su kariya ba, Allah ba zai iya tsare su ba. Shine ma'anan wata zunnuna billahi zununa. Mu'minai suna zaton nasara daga Allah, tunda Allah madaukakin sarki ya musu alkawari har manzon Allah ya gaya musu. Su kuma munafukai su kuma suna ganin cewa Allah ba zai ba da kariya a wannan tafiyar ba, domin tsananin yayi tsanani. Kafiran da suka zo sun fi musulmi yawa, sun ninka ninkin baninki. Na biyu, sun fi su ƙarfin tattalin makamai, sun fi su zuwa da dukiya da arziki da wadatan da su musulmi ba su da shi. Domin yaƙin Ahzab ya riga yaƙin Khaibara. To kuma yaƙin Khaibara shine malamai suke iyaka da shi cewa daga shine Allah ya yi wa musulunci budi, musulmi suka samu wadata. Amma yaƙin Ahzab da aka yi shekara 6 bayan hijira, an yi shi ne a cikin talauci da rashi da tsanani da wahalhalu. Haka suka haƙi wannan ganuwa. Da haka tsananin da ya yi tsanani sai munafurcin masu munafurci ya riƙa fitowa. Shi yasa Allah ya ce hunalika btuliyal mu'minuna. A wannan lokaci a nan wurin ne aka jarabta mumminai, wa zulzilu, aka girgiza imaninsu zilzalan shadida, girgizawa mai tsananin gaske. Kuma wannan alkawari ne da Allah ya yi ma wancan al'ummar, kuma ya yi ta ga dukkanin waɗanda suka riƙe addini, zai jijjiga su, zai jarabta su. Amma sibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massathumul ba'sa wad-dharra wa zulzilu wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Da haka wannan ka'ida ce ta Allah, bai yadda ka haka kawai salin alin kawai don ka ce ka yi imani kawai sai ya saka aljanna ba. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Haka kawai dan ka ce ka yi imani. Allah ya alkawari walan nabluwannahum bi shay'in min al-khawfi wal ju'. Sai ya jarabci al'umma da tsoro, sai ya jarabci mutane da yunwa da fatara da mace-mace da kashe-kashe da zalunci da abubuwa da yawa. Kuma har sai da Ubangiji ta'ala ya faɗi wasu hanyoyin ma da hakan zai faru. Ya ce latublawunna fi amwalikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku, sai ce azan kasira. Ashe cutaswa irin wannan ba yau ba ne aka fara shi. An jarabci mummunai a wancan lokaci jarabawa mai tsanani. Wata rana Huzaifa ya tafi Kufa, wani matashi daga cikin irin matasa 'yan hamasa 'yan zafin kai na Kufa, sai yake ce ma Huzaifa ibn al-Yaman, yanzu fa ku sahabban annabi ne. Huzaifa ya ce ƙwarai da gaske. Wato kun gan shi? Ya ce mun gan shi. Kun yi aiki tare da shi? Ce mun yi aiki tare da shi. Ya ce ka da a ce na yi zamani da annabi da ka ga aiki, ai mu ba za mu bar shi ma ya tafi a ƙasa ba, a sama za mu riƙa ɗaukarsa saboda darajarsa. Sai Huzaifa ya yi dariya yake cewa wato sai ka tuna mini ranar da muka yi yaƙin Ahzab, an yi tsanani ya yi tsanani, gari ya yi tsit, daidai da lokacin da Ubangiji ta'ala ya turo iska mai sanyin gaske, kowa ɗari ne ke jijjiga jikin shi yadda ka san jinin mutum zai tsaya saboda masifar sanyi. Ya ce mun yi tsit, ga rundunan kafirai suna can, sai muka ji su cikin dare suna hayaniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wane ne cikinku zai je cikin waɗannan mutane ya gano mini me suke yi? Huzaifa ibn al-Yamani ya ce dukkan mu wallahi ko mutum ɗaya bai ce wa annabi gashi ba, saboda tsoro yayi tsoro. Ya sake maimaitawa, kowa ya tsit. Sahabban nan 3,000, duk wani wanda zaka sani a cikin sahabbai yana ciki, yana ciki, kowa ya yi tsit. Ya sake maimaita na uku, ba wanda ya amsa. Sai ya ga ɗan duhu duhun mutum, sai ya ce waye nan? Sai Huzaifa ya ce ni ne. Ya ce na ji ciki na ya yi kululu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kuma kana ji ina kira baka amsa ba? Ya ce ya Rasulullahi gani.
Ya ce tafi ka je ka binciko mini labarin waɗannan mutane, ka gano mini wani hali suke ciki, kuma kar ka yadda ka yi abin da za ka tsokano su har su faɗo mana. Kar ka gaya ma kowa labarin abin da ka gani har sai ka zo ka same ni. Huzaifa ya ce haka na riƙa lallabawa, na riƙa ɗan raɓewa, ina raɓawa, ina raɓawa har na shiga tsakiyarsu. Ya ce na tarar da Abu Sufyan ya jingina a wani guri yana shan ɗumi na wuta. Na cire kibiya daga cikin kwarina, na sa shi a baka na ja. Ya ce wallahi da ba don na tuna alkawarin da na yi wa annabi cewa ba zan tayar da fitina ba, da zan iya kashe shi. Ya ce da dai tuna sai ya mai da kibiyarsa. Ya ce can sai ya ji Abu Sufyan ibn Harb jagoran tafiyan yana cewa to jama'a, iska yayi iska, tsanani yayi tsanani, kowa ya tabbatar da waye ke kusa da shi. Huzaifa ya ce sai na dafa wani wanda ke kusa da ni, ce kai waye? Ya ce ni ne wane. Ce oke oke, ba matsala. Saboda kar ya riga shi kama shi ya tambaya ya ce Huzaifa ne a gane. Ya ƙyale shi. Ya ce sai ya je Abu Sufyan na ce musu wannan iska fa bata bar mana wani tanti ko wani rumfa ba, bata bar wani tukunya ba face ta kwashe shi, mu ma kuma ba mu samu sukuni ba, wannan yaki ba zai yiwu ba, ni kun ga tafiyata. Bai gama magana ba ya kwance akalar raƙumarsa ya hau, kowa ma ya hau ya juya. Huzaifa ya dawo a cikin sanda ya zo ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah. Al-Imam Abu Dawud ya ruwaito hadisi yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza hazzabahu shay'un badara ila salah. Idan abu ya tayar masa da hankali to kabbara kawai zai iya kama sallah. Da sallah yake samun natsuwa, da sallah yake samun kwanciyar hankali, yake samun tunani na mafita cikin halin da yake ciki. Da haka ana tsananin sanyi Huzaifa ya dawo ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, ya lulluɓa da wani bargo daga cikin baragunan iyalinsa. Sai ya buɗe bargon haka saboda ya ga Huzaifa jiki na rawa. Sai Huzaifa ya shiga cikin bargon sai ya naɗe shi, sai ya ci gaba da ruku'i da sujjada da shi a ciki. Huzaifa kuma ya ci gaba da baccinsa har sai da asuba ta yi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi Huzaifa ya ce ya Nauman, tashi kai sarkin bacci, menene labari? Sai ya bashi labarin cewa waɗannan mutane sun tattara kayansu, sun tattara komatsinsu, sun bar gari. Wannan irin fatsananin da sahabbai suka shiga kenan. Ku dubi yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke kimanta maganarsa, suke girmama shi. Amma a ce ya ce wane ne zai je ya bincika mini wannan, Allah ya bashi aljanna, ya yi sau uku ba wanda ya amsa. Kai ka san lalle an jijjiga su. Shi yasa Allah da kansa da kansa ya ce hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Kai daga jin zulzilu ai kai ka san an jijjiga. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce mi
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة، يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة، إن يريدون إلا فرارا. ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا.
Ubangiji ta'ala ya ce wa iz yaqulul munafiquna, tuna lokacin da munafukai ke cewa wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda kuma suke da cuta a cikin zukatansu. Malamai suka ce Alladhina fi qulubihim maradun sune almunafiquna dai ba wai wasu ba ne ba. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim maradun. Haka Ubangiji ta'ala ya siffanta munafikai cewa zuciyarsu dama akwai cuta, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ne wallazina amanu, sai ce wallazina amanu wa hajaru wa jahadu, ya kawo waɗannan sifofin. Da haka sifa ce ta mumminai allazina amanu, sifa ce su ne allazina hajaru din, su ne kuma allazina jahadu din. To nan ma almunafiquna su ne allazina fi qulubihim maradun, waɗanda ke da cuta ta munafurci a zuciyarsu, suka ɗora cewa ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gurura. Ubangiji ta'ala bai mana alƙawarin komai ba, manzansa bai mana alƙawarin komai ba face yaudara. Ya mana alƙawarin za mu ci nasara, gashi nan an shiga cikin halin ne yansu, ba wani wanda ke iya motsi. Haka suka riƙa faɗin miyagun maganganu. Allah ya ce wa id qalat ta'ifatun minhum, wasu yanki, wasu jama'a daga cikin su. Ta'ifa ana iya itlaqin shi akan mutum ɗaya, ana iya itlaqin shi akan mutane da yawa. Da haka wasu ɓangare daga cikin su suka riƙa cewa ya ahla Yathrib la muqama lakum, ya ku yan Madina. Lafazin Yathrib suna ne daga cikin sunayen Madina. Ya tabbata cikin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wato uritu fil manam, an nuna mini a cikin bacci dara hijratikum, gidan ko garin da za ku yi hijira. Tun a Makka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi mafarkin in ya yi hijira ga garin da zai je. Ya ce ardun baina hurratain, wato ƙasa ce wacce take tsakankanin wasu manyan duwatsu guda biyu. Ya ce sai tunanina ya tafi cewa garin hijiri ne, sai kawai sai na ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kai ni Yasriba, da kansa ya ambace ta Yasriba. A wata ruwayan sai ya ce Madina. Da haka Yasriba anan yana nufin Madina ne. Munafukai na gaya wa mumminai ya ahala Yasriba, ku yan Madina, wato al'ansar kenan, su ne al'ausu da Khazraj, wadda su ne ba dama masu gari. Ya ahala Yasriba, ya ku yan Madina, la muqama lakum, ba ku da wani matabbata, ba ku da wani mazauni, ba ku da matsuguni yanzu. Farji'u, dan haka ku dawo gida, ku ƙyale Annabi sallallahu alaihi wasallam da jama'a su je su yi yaki. Wa yasta'zinu fariqun minhum annabi, wasu kuma daga cikin su sukan zo su roki izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna cewa yaquluna inna buyutana aura, su ce masa wallahi mun bar gidanmu babu mai tsaro, babu mai kulawa, kuma za a iya samun matsala in ba mu koma ba. Allah ya ce wa ma hiya bi auratin, gidansu ba a tsiraice take ba. In yuriduna illa firara, ba komai suke nufi ba face su gudu. So suke in sun saɓe sun tafi shikenan, ayi a gama, su dai ba su dawo ba. Imam al-Qurtubi ya hakaito daga ɗaya daga cikin magabata cewa ɗaiɗaikun waɗanda suka gudu ma ba tare da izinin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam cikin munafukai akwai mutum 80. 80. Allah ya hakaito wanda suka tambayi izini, yasta'zinu fariqan minhu, suna tambayan izini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaquluna inna buyutana aura. Allah ya ce wa ma hiya bi aura, ƙarya ne, in yuriduna illa firara, kawai gudu suke so su. To kuma wannan yana iya faruwa duk lokacin da aka ce ga wani aiki na musulunci za a yi aikin gayya ne, to zaka ji uzurori yanzu nan, zaka ji uzuri. Kaga kuma hakan kan da ai aikin gayya ne, aiki ne na gayya, hakan wannan ganuwar gayya aka yi. To duk lokacin da aka ce ga wani aikin gayya da ba na wane ba na addini, to Allah zaka ji uzuri. Yanzu da wannan masallacin zamu buɗe katafariyar gona mai cin kilomita 6, kawai sai an tashi tafsiri mu ce to gobe kowa zai je za a bashi kunya kaza ya noma. Gonar masallaci ne na fi sabilillahi ne, ba na wane bane ba. To yanzu nan zaka ji uzurori, wallahi malam ina da fefa, wallahi malam ina da matsala iri kaza, wallahi malam likita ma ya ce in zo ya gani. Duk wannan uzurorin zaka ji su. Sifa ce ta munafukai. Uzurinka idan ba na gaskiya bane to karka ba da shi, karka ba da shi, ka je ka yi aiki idan da addini. Kuma ba a gane mutane sai an gwabza irin haka, sai an kai ruwa rana, an ga rai zai fita, to a lokacin ne ake gane mai imani na gaskiya da wanda kuma ba na gaskiyan ba.
Shi yasa Allah ya ce walan nabluwannahum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Wannan kalmar shahada da kuke ta furtawa a baki, kuna ta furta shi, kuna ta tutiyar cewa ku musulmi ne, Allah ya ce wallahi sai mun jarabta ku, sai mun san masu dagewa, masu cijewa akan addinin komin wahala, da waɗanda suke da haƙuri su daure, da kuma waɗanda suke masu ƙyalewa. Sai mun jarabta abin da kuke faɗi a bakunan. Da haka wannan jarabawa da Allah ya kawo a ghazwatul Hunain, wato ghazwatul Khandaq, ta tona asirin da yawa daga cikin munafikai. Ababe da yawa da suka ɓoye a ransu ba su iya faɗi ba, sai gashi suna faɗi: ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Ya ahla Yathrib la muqama lakum farju, inna buyutana aura. Irin waɗannan uzurori haka suka yi ta kawowa, suka yi ta kawowa, suka yi ta faɗin bagagen maganganu ga annabi, suka yi ta faɗin bagagen maganganu ga ainihin Allah da kuma addinin musulunci. Wannan sai ya zama ya tona musu asiri. Ko da bayan an gama yaƙi sun dawo an shiga cikin musulmi an saji, to amma dai Allah ya nuna mutane. Mun fahimci wannan? Wannan bugun Allah ya nuna wa kowa, kasan wanda ke kusa da kai. Inda ba a yi haka sun furta haka ba, da ba za ka iya sanin munafikin ma da kake zaune da shi. Da haka shi yasa da haka Allah ke bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce masa afallahu anka lima azinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lamu al-kadhibin. Ka bari a gwabza sai an kai lokacin da zaka gane na gaskiyan da na ƙarya. Allah ya sa mu dace. Ubangiji ta'ala ya ce walau dukhilat alaihim, da a ce waɗannan rindina na kafarai sun yi nasara sun shigo cikin garin Madina, min aqtariha, daga dukkanin sansaninta da suka yi niyan shiga, thumma su'ilul fitna, sannan suka tirsasa waɗannan munafukai cewa su kafirta. Allah ya ce la'atauha, da dukkaninsu sun je makafircin sun yi ridda, wa ma talabbathu biha illa yasira, ba za su zauna a cikin addinin musulunci ba sai ɗan kaɗan. Wasu daga cikin malamai suka ce ba za su zauna a garin Madina ba bayan sun yi ridda kuwa, in ko za su yi riddan to ba za su zauna a garin Madina ba illa kalilan, sai dan wani lokaci kaɗan bayan nan Allah ya hallaka su. Waɗannan fasarori guda biyu malamai suka ba da wala talabbathu biha illa yasira. Amma dai Allah na nuna mana tsoron munafukai ya kai gayan da inda kafirai za su zare musu idanu su ce ku yi ridda, nan take za su yi ridda. Law dukhilat alaihim min aqdariha thumma su'ilu alfitna, alfitna yana nufin alkufr, ashirk. Da za su tambaye su cewa sai kun yi shirka, sai kun yi kafirci, a to ai ba wani bata lokaci, la atauha, Allah ya ce da sun zo mata. Amma in suka koyi haka ma talabbathu biha, to garin da suke takaman su zauna su ji daɗin ba za su zauna a cikin ta ba illa kalilan, face dan wani lokaci kaɗan sai Allah ya gama da su. Allah ya ce ne
ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل، إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Walaqad kanu ahadullah min qabl. Ubangiji ta'ala ya ce kuma hakika su waɗannan munafukai fa sun kasance sun yi ma Allah alkawari gabanin yaƙin ya zo, la yuwalluna al-adbar, cewa in an haɗu da arna ba za su juya baya ba. Sun yi ma Allah alkawari akan haka. Allah ya ce wa kana ahadullahi mas'ula, alkawarin ku da aka yi ma Allah abin tambaya ne, Allah madaukakin sarki sai ya tambayi waɗanda suka yi shi. Da aka kar ka cika baki, akwai irin wannan cika bakin da yawa. Kaji mutum ya ce ai inda ina da kuɗi da na yi kaza, da na yi kaza, da na yi kaza, da masallaci kaza da na gina. Malamai suka ce idan da gaske ne to kaɗan ɗin da kake da shi a ga ka bayar.
Zai alamtar da in ka samu mai yawa zaka bayar. To amma ka ɓoye kaɗan ɗinka, kana ta fata da buri cewa in ka mallaki kaza da zaka zo ka rushe kaza ka yi kaza. To ko ba za ka iya rushewa ba yanzu, in za ka iya sayan bulo ɗaya sayi bulo. Wannan ya nuna ran da ka mallaki kuɗin bulo 10 za ka bayar, ran da ka mallaki ka rushe ka sake sabon gini za ka yi. To irin wannan cika bakin munafukai sun yi shi, suna cewa ai in muka haɗu da anna wallahi ba gudu ba ja da baya. Sai gashi sun zo sun saba. Allah ya ce wa kana ahadullahi mas'ula, wannan alƙawarin da aka yi ma Allah ne, kuma sai Allah ya tambaya. Qul, gaya musu ya manzan Allah, lan yanfa'akumul firaru in farartum min al-maut. Gudu ba zai amfana muku komai ba ko da kun guje wa mutuwa. Da gudu na tseratar da mutum daga barin mutuwa, da wasu su mutu ba. Wani ma a gujin yake mutuwa ai ko? Wani a cikin gudun yake mutuwa ko? Lan yanfa'akumul firar, da haka gudu baya iya amfanar da ku in farartum, in ma kun guje min al-maut daga mutuwa, awil qatl, ko guje ma kisa. Ko ka guje ma kisa, duk wani matakan tsaro da zaka ɗauka baya hana kashe ka. Ha, yanzu akwai matakan tsaro da ake samu sama da matakin tsaron da shugaban kasa ke samu? A dukkanin mutanen da ke rayuwa kasa, wanda yake ba wa tsaro mafi tsanani shine wa? Shugaban kasa. A nan Nijar da wuka aka kashe shugaban kasa. An yi haka ko bai ba? Ina tsaro? Lan yanfa'akumul firaru in farartum min al-maut aw al-qatl. Dan ka guje ma kisa wallahi ba za ka fita ba. Sannan da yawa akwai waɗanda suke malaman addini da suka firgita da kashe-kashen nan da aka yi na shahidan nan manya-manya guda biyu, Sheikh Jafar Mahmud Adam da Sheikh Muhammad Awal Albani. Wannan ya sababta da yawa wasu sun kame harshensu, wasu abubuwan da ya kamata su gaya wa al'umma suna gazawa. Lan yanfa'akumul firaru in farartum min al-maut. Wallahi wannan baya hanawa. General Shuwa wa'azi yayi aka kashe shi. Sarkin Kano dawa yake aka kai masa farmaki kafin ya rasu. Eh, lan yanfa'akumul firaru in farartum min al-maut. Da haka an kashe wasu ba wai dan suna da'awa ba, dan ka gane ko kai da'awar ka fita a gurin Allah ko kuma kar ka yi, wannan ba zai tseratar da kai daga kisa ba. In farartum min al-maut aw al-qatl wa idan la tumatta'una illa qalila. Kuma ko da ma kun yi nasara bayan kun guje din, kun dan samu rayuwa, kun samu kariya, to dai la tumatta'un, ba za ku samu wani jin daɗi ba a rayuwar illa qalilan, sai kaɗan kaɗan shikenan, wannan daɗin shikenan. To ka guje ka ji daɗi kaɗan, ba gara ka haƙura ba ka ji daɗi da yawa daga baya. Allah ya ce kul man dhallazi ya'simukum min Allah, wane ne kuma zai iya kare ku daga Allah in arada bikum su'an, in Allah ya nufin wani bala'i ya faɗa muku, waye sai kare? Babu. Aw arada bikum rahama, sannan kuma waye isa ya hana idan Ubangiji ta'ala ya bukace ku da wata rahama? Yau in Allah na buƙatar ya yaye wannan fitintinu na tsaro da muke fama da shi, waye isa ya hana? Wallahi babu wanda ya isa ya hana. Mu mun gani ai a nan Kaduna, ba ma ba mai ba irin tashin da ba su yi ba a nan jihar Kaduna, amma da Allah ya so bom din ya tsaya, ya tsaya ko bai tsaya ba? Ya tsaya. Wannan mataki ne irin nashi. In Allah ya so ku da rahama to ba wanda isa ya hana ku. In duk kasan nan za su yi zanga-zanga cewa ba mu isa mu yi wannan shugabancin ba a yanzu, to Allah ya ce mu yi. Ya rage ko mu yi masa godiya dangane da ni'imar da ya mana ko mu butulci. In arada bikum su'an aw arada bikum rahma wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan. Sannan kuma baka samu wato wani majibinci koma bayan Allah da zai jibinci al'amarin wanda ya saba ma Allah, munafiki ko kafiri. Wala nasiran, sannan baka samu wani mataimaki da zai taimake shi a lokacin da Ubangiji ta'ala zai kama shi. Mutum yana rasa majibincin al'amarinsa, yana rasa mataimakinsa a lokacin da ya saba ma Allah. Domin Allah ne zai yi hukunci sakamakon ka saba masa, to shi kuma Allah ba zai iya tare hukuncinsa a kanka? Babu. Dan adam zai iya baka kariya ne watakila da wani dan adam din da ya sani, ba kuma duka ba. To amma bai isa ya baka kariya akan abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara. So muna addu'a ga mutanen ƙasar China a ƙarƙashin wannan ayar, musamman musulmi. Mun ji labarin cewa gwamnati ta kafa doka cewa ba za a yi azumi. To wannan muna da yakinin da Allah suke faɗa. Kuma wallahi fatarabbasu, kowa yayi zaman dako, yayi zaman jira, hatta ya'ti Allahu bi amri. Allah zai zo da al'amarinsa nan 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 ba da dadewa ba. Allah ya ba su nasara. Sai Allah ya ce mi?
قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا.
Na'am. Ubangiji ta'ala ya ce qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum. Haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya san al-mu'awwiqina minkum, wato al-mu'ridina minkum, masu bijirewa, masu kangarewa, masu kuma ƙoƙarin hana wasu su shiga su taimaka ma addinin musulunci, Allah ya san su. Sannan wal qa'ilina li ikhwanihim, sannan Allah ya san waɗanda ke ce ma ‘yan uwansu halumma ilaina, ku zo nan gurin mu, kar ku shiga fagen fama, kar ku shiga inda yaki yake. Wala ya'tuna al-ba'sa, ba sa zuwa fagen fama illa qalilan, sai kaɗan. Malamai sun tattauna dangane da alqa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina, suka ce akwai sabubba kamar guda uku. Sababi na farko suka ce wato munafukai ne suka ce wa musulmi ma Muhammadun wa ashabuhu illa aklatu ra'si, ai Muhammad da jama'arsa idan aka hada su da waɗannan kafirai bai su wuce wankin hula ba, wato kawai za a gama da su ne. Suka faɗi wannan magana suke gaya ma junansu. Da haka wa huwa halikun wa man ma'ahu, duk wanda ya shiga tare da shi to kuma za su halaka da shi da wanda kuma ya taya shi yaki. Wannan fa munafukai ne ke gaya ma ƴan uwansu don su hana su shiga taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai Allah ya ce kad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum, waɗanda ke hana wasu suke bijirewa daga barin taimakawa annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya san su. Wasu daga cikin malamai suka ce a Yahudawan Banu Quraiza ne suka shigo suna gaya ma ƴan uwansu munafukai a cikin musulmi cewa halumma ilaina, ku baro rundunar musulmi ku zo inda muke, ta'alau ilaina, ku zo inda mu muke, wa faraqu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ku ƙyale annabi Muhammad fa innahu halikun, domin kashe shi za a yi. Sai suke gaya musu cewa wa inna Aba Sufyan, Abu Sufyan in zafira, matuƙar ya ci nasara a kanku, lam yubqi minkum ahadu, wani ba zai saura da rayuwa ba. Da haka tun wuri ku ku zo mu zauna tare da ku, ku ƙyale annabi sallallahu alaihi wa sallam. Haka Yahudawan Quraiza suke gaya wa munafikan musulmi. Sai Allah madaukakin sarki ya ce kad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum, waɗanda ke zuga wasu suke kawar da su daga barin taimakawa annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya san su. Dalili na uku, wasu daga cikin malamai suka ce na'am, wasu daga cikin malamai suka ce anna rajulan min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama bainar rima wa suyuf, wani matashi ne cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga tsakiyan kafirai tsakankanin kibau da takubba. Faƙala akuhu, sai ɗan uwansa wadda yake ɗan uwansa na jini, uwa ɗaya uba ɗaya, sai ya zo ya gan shi a tsakiyan kafirai, sai yana cewa masa halumma ilayya, ka yi maza maza ka dawo inda nake, dawo inda nake, kad tubi'a bika wa bi sahibik, ai an gama da kai, an gama da wanda kake faman karewa, wato annabi kenan. Da wani ya faɗi wannan, kanin sai yake ce masa ƙarya kake yi, Ubangiji ta'ala zai ba mu nasara akan wannan, kuma sai na gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ka faɗa. Wannan ya nuna ukuwa islamiyya ta ɗara duk wani ukuwa ta jini. Ya gangaro ya zo ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tarar da mala'ika Jibrilu ya riga shi kawo saƙon kad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina wa la ya'tuna al-ba'sa illa qalila.
Ubangiji ta'ala ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan aya. Allah ya ce ashihatan alaikum. Kafirai da munafukai da suke ja baya, suke zuge wasu cewa kasubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan suna yi ne ashihatan alaikum, kawai saboda bakar rowa na mawadda da rowa na ainihin shafaka da suke wa mumini. Ba sa buƙatar mumini ya amfana da tausayinsu, ba sa buƙatar mumini kuma ya amfana da wata soyayya ko wata mawadda tsakaninsu. Shi yasa suke zuge musulmi cewa su kaura cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce fa idza jaa al khawf, yayin da tsoro ya zo, bi ma'ana rundunar yaƙi ta tinkaro musulmi, ra'aitahum yanzuruna ilayka, zaka ga suna kallon ka. Ana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, taduru a'yunuhum kalladhi yuksha alaihi min al-maut, suna kallon ka idon suna kuru-kuru yana jujjuyawa, kai ka ce mutuwa ce ta afko musu, sun ga yaƙi kenan ya zo. Amma fa idza zahaba al-khawf, yayin da tsoron ya tafi, mayaƙan suka koma, musulmi suka samu zaman lafiya, Allah ya ce salaqukum bi alsinatin hidadi, sai su riƙa shiga cikin al'amarinku da harsunan su masu tsananin kauri, masu tsananin kaifi. Alsina hidad, alsina hidad, lafazin salaqukum ana iya karanta shi da sadun a larabci kamar yadda Imam al-Farra ya faɗa. Sad in aka karanta shi da shi salaka bi ma'ana as-saut ne, yana nufin sauti ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi hadisi yake ce la'anallahu as-saliqa wash-shaqqa wal haliqa. Allah madaukakin sarki ya tsere wa macen da ke tsala ihu saboda an yi mutuwa, ko ta aske kanta saboda an yi mutuwa, ko ta keta wani tufa nata saboda bakin cikin ta yi rashi. Kalmar salika tsala ihu ne, ko da sadun ko da sinun ma'anarsu ɗaya. Salaqukum bi alsinatin hidadin, za su riƙa shimfiɗa harshen su akan ku, harshe mai kaifin gaske, suna nuna muku bajimtarsu, suna nuna muku ƙoƙarin su, suna cewa ai su ai ba ƙaramin fafatawa suka yi ba, kuma ko gobe ma aka zo za su sake fafatawa, ga cika bakin tsiya. Amma da zaran sun ga yaƙi, ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru ayunuhum kalladhi yuksha alayhi min al-maut fa idza dhahaba al-khawf salaqukum bi alsinatin hidadin ashihatan ala al-khayr. Saboda tsananin rowa dangane da al'amarin da ya shafi ganima. Abin da yasa munafiki ke sake bakinsa bayan an gama yaƙi, saboda ya nuna shi ma yayi ƙoƙari in an zo raba ganima ya samu kaso mai yawa. Kawai wannan shine ashihatan alal khair. Allah ya ce ulaika lam yu'minu, waɗanda suke da wannan sifa ba su yi imani ba. Da haka fa ahbata Allahu a'malahum, Ubangiji ta'ala sai ya rushe dukkanin ayyukansu saboda rashin asali. Dukkanin ibada idan ba gina ta akan tauhidi ba, Ubangiji ta'ala baya karbanta. Da haka shi yasa kafirai duk ibadar da suka yi, duk aikin da suka yi na alkhairi, Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Kawai sheke shi za mu yi. Dalili saboda bai samu asas, bai samu foundation na tauhidi ba. To tunda Allah ya ce lam yu'minu, ba su yi imani ba, to kaga aiko aiki ba zai tabbata ba. Da haka fa ahbata Allahu a'malahum, Ubangiji ta'ala sai ya rushe dukkanin aikinsu. Munafiki baya cin gajiyar sallarsa, baya cin gajiyar jihadinsa, baya cin gajiyar zakkansa ko azuminsa ko duk wani aikin da ya na alkhairi. Allah ba zai bashi ladan komai ba a kansa. Wa kana zalika ala Allah yasira. Kuma rushe aikin munafiki abu ne mai sauƙi a wurin Allah, ba wani abu ne mai wahalan gaske ba. Allah ya tsare mu da munafurci. Na'am.
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
Ubangiji ta'ala ya ce yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu, suna zaton wai wannan rindina na kafiran lam yazhabu, ba za su guji, ba za su koma ba. Domin lokacin da kafiran suka zo suka zauna shi kwana 20 da wani abu, su munafukai sun ɗebe tsammanin wannan kafiran za su bar wuri, don a nasu tunanin sai an ga bayan musulunci da musulmi. Kawai sai Ubangiji ta'ala ya yi sanadin da ainihin waɗannan kafirai suka koma. Amma Allah ya ce wa in ya'til ahzab, da a ce rundunan bayan sun tafi, Za su juyo, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya ce, wa in raja'u, idan da za su dawo ilal qitali, zuwa ga yaƙin da suka bari, to su munafikai ya waddu law annahum baduna fil arabi, za su yi buri ina ma da sun faku ne, sun fake ne a cikin ƙauyukan da ke garin Madina, ba sa cikin gari. Yas'aluna an anba'ikum, su riƙa aika ana tambaya, yaya aka yi, menene ya faru, yaya aka yi, ina wane yake. Shi munafiki kullum ya fi buƙatar ya zama yana wani wuri a tsare, ana yaƙi a can, yana tambayan wa aka kashe, wa aka sare, wa aka kona ma dukiya. Yau wato shi ya fi so, amma baya son ya gan shi a fagen daga tsakanin shi da kafirai. Da a ce mayaƙan za su dawo, ya waddu law annahum baduna fil arab, da sun yi burin da sun faku a cikin wasu ƙauyaku na gefen Madina, sai dai labari ya zo musu kawai, yas'aluna an anba'ikum. Allah ya ce walau kanu fikum, kuma ko da ma sun munafikai sun kasance a cikin, ma qatalu illa qalila, ba za su iya yin yaƙin ba sai kaɗan kaɗan ne daga cikin su za su yi yaki. Da haka lokacin da aka samu masu imani mutum 20, aka samu munafikai mutum 80, to ƙarshen ta wannan mutum 20 din su ne kaɗai za su yi yaki, wannan 80 din ba abin da za su tsinana musu, taron tsintsiya ne kawai, babu shara. So in ka kula waɗannan sifofi a aikace, da yawa akwai wasu matsaloli na addini za ka samu kusan wasu musulmi suna kamancece na da irin wannan. Sai ka ga mutum ya shigo kamar da gaske, kamar zai yi, to amma kuma wallahi duk ƙarya ne, sai tsabar cika baki, babu aiki. Wannan sifa ce ta munafukai. Allah ce mana yayi wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum. Allah bai ce ku yi ilimi ba, sai ya ce ku yi aiki. Da ilimin kaɗai yake buƙata kawai mu san abu, amma ba mu san shi a cikin aiki ba, to da sai ya ce kawai ku sani, fa sayarallahu ilmakum. Amma sai ya ce qul i'malu, ku yi aiki tukuru, fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minu. Da sannu Allah madaukakin sarki zai ga aikin ku. Da haka aiki ake buƙata, ba cika baki ba. So waɗannan halin da muke ciki, kamar yadda muke ta kira a kowane lokaci, wallahi in ba mu tashi mun yi aiki ba, da wannan miƙe kafa da sauraron labaru kawai da yin takaici da bakin ciki, wallahi ba za mu taɓa samun fita ba sai mun tashi mun yi aiki. Allah ya taimake mu, Ubangiji ta'ala ya kare mu da kariyarsa. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure muna fata Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد